Ka duba irin bukukuwanmu a cikin auratayya da ake yi, gaba ɗaya an fita da wato simat na Islam. Musulmi da musulma a sa wani irin kaya, a je a yanka kek, a sa a bakin wannan, a sa a bakin wannan, a yi rawa cikin jama'a. Uwa da uba za su zo cikin taron, na ita ‘yar da shi na ɗan namijin. A taro ana kallo ‘ya'yansu su zo suna rawa cikin mutane, a yanka kek a sa bakin juna. Wanda a da sirikinka kunya kake ji ka gan shi, yau kana rawa a gaban sirikinka, a gaban sirikuwarka, ka ɗauki kek ka sa a bakin matar, ita ta sa a bakinka, rashin kunya ya ƙare. To ina samun zaman lafiya a auren, ina albarka cikin 'ya'yan da za a samu? To wannan ya zo ya sa rayuwarmu ta zama wani iri daban. Idan ba mu tsaya mun gyara ba, wallahi za mu je lokacin da za mu waiga sai mu rasa, mu kasa ansa sunan musulunci. Don a ɗaya bayan ɗaya za a dinga zare mu. Saboda haka addu'a tana da amfani, mu dage da yin addu'a don abin da za mu iya yi kenan, amma kuma dole mu ɗauki mataki na abin da za mu iya akan abin da zai faru tsakanin ‘ya'yanmu, tsakanin ‘yan uwanmu, tsakanin abokananmu, mu yaɗa nasiha. In akwai ɓarna ka nisanci wajen. Amma muka ce shikenan addu'a, ai inna Allah ghafurur rahim kadai, a'a, ka san kuma inna Allah shadidul iqab, azabarsa tana da tsanani. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Dole mu tsaya muna dubawa, mu waiwayi halin da muke ciki.